Sun karɓi kuɗi na a matsayin sun fi ƙarfi na, an ba su kaki, sun sa kakin lasisi kenan, suna da damar da za su iya aikata abin da suka ga dama.
Suka ce sai na shiga, suka mammare ni. Da muka shiga kuma, da suka je suka sauke ni, sai suka karɓar mun kuɗi. Iya 4,000 ne da ɗan wani canji, sai suka bar mun canji, suka karɓi 4,000.
Da muka tafi da su suka gama yawo da mu, suka gama wulaƙanta mu, su zagan mana iyaye da uba da ƴan uwa, su riƙa dukan mu, ba abin da muka musu. Ruwa kura muke tura ta ruwa fa, kurar ruwa. To ni alon da zan karɓar mun 3,000 na Malam Abba Gada nan unguwa uku nake ɗauko ruwan.
Matasa kenan da ke sana'ar siyar da ruwa a unguwannin Sabon Gari, Fage, Kwari da wasu yankuna a Kano. Fiye da shekara guda jami'an 'yan sanda na Antidaba suka shafe suna kama su ba tare da laifin komai ba, kuma bayan sun caje su, matuƙar suka same su da kuɗi a jikinsu, sai su tilasta musu shiga mota har ma su rufe su da duka. Daga ƙarshe su yi wa matasan karfa-karfa tare da ƙwace musu kuɗaɗensu. A wata ziyara tare da koke da suka kawo Matashiya TV, matasan sun ce sau da yawa 'yan sanda na Antidaba a Kano na zuwa su kutsa cikin ɗakin kwanansu, su fara caje su, sannan su yi gaba da duk wanda suka same shi da kuɗi a jikinsa. Suka ƙara da cewa sai su shafe awanni ana tafiya da su a cikin motar 'yan sanda, kuma ba za a kai su caji ofis ko wajen baturen 'yan sanda ba, sai dai su kwashe kuɗaɗen jikinsu kaf, sannan su kaɗa su cikin dare, su kuwa su kama gaban su. Ko a ranar Talata 9 ga watan Mayun da muke ciki na shekarar 2023, sai da jami'an 'yan sandan suka je kusa da ɗakin kwanan su da motar su mai roɗi-roɗi, suka kama wani mai suna Haruna, sannan suka ƙwace masa kuɗi naira 4,000 baya ga dukansa da suka dinga yi a cikin dare.
Son samu na karin shiga, suka ce sai na shiga, suka mammare ni. Haka nan da muka shiga kuma, da suka je suka sauke ni, sai suka karɓar mun kuɗi. Iya 4,000 ne da ɗan wani canji, sai suka bar mun canji, suka karɓi 4,000. Ba na farko ba ne wanda mutanen mu da suka kama ba su ilguwa Alƙur'ani. Sai da suka je suka sauke ni, ni kaɗai suka sauke inda suka sauke ni, da suka sauke ni kuma sai suka bubbuge ni. Suka karɓi abin da yake hannuna, in ba da wani canjin da suka bar mun, wani canjin da suka bar mun ko 500 bai kai ba. Haka kawai cewa suka ce shine hukunci na kawai.
A'a, jiya dai mun zo da ni da abokina, mun taho nan daga Galadima, za mu tsallako nan, mun zo wurin kwanan mu. Sai suka tare mu, sai suka fara kama abokin nawa. Ni ko sai na ƙi rugawa don na ga ba mu da laifi. Sai suka tsaya suka caji abokin nawa, suka gan shi da kuɗi. Sai ɗayansu ya riƙe shi, ɗaya sai ya zo ya kama ni, ya zo suka caje ni. Ni ba su samu komai a hannuna ba. Sai suka sake ni, suka ce ai na yi biyayya a gare su. Saboda ni ban da kuɗi shine wai na yi biyayya a gare su.
Shi ma wani mai suna Usman Adamu ya ce akwai lokacin da suka kama shi bayan ya ɗauko ruwa daga can unguwa uku ya siyar, ya tattara kuɗaɗensa, cikin dare suka kama shi da cewar za su yi masa aski, sannan suka ƙwace masa kuɗi naira 3,000 ba tare da ya aikata ko an kama shi da kayan laifi ba.
Wannan ma'aikatan dai yan antidaban nan dama sun saba mana haka. Ruwa muke turawa gada nan, ni a lokacin da suka mu abun ruwan duk da na samu kuɗin nan gada unguwa uku na ɗauko shi. Gada unguwa uku na ɗauko ruwan. Suka same ni ina shan shayi, ban ma gama shan shayin ba. Suna caji na suka ji ni da kuɗi kawai suka ce in shiga mota. Ƙarshe farkon sun gaya mun aski su yanzu wannan su man nawa, ina dalilin da ya su mun aski? Wannan ai ba askin banza ba ne a kaina. Ko kuma bayan haka da muka tafi da su ai da sai su mun aski. Ni abin da nace, na ce musu ni su kai ni can din ma mana, saboda ai ni ban ga laifin da na yi ba da wanda za su karɓar mun kuɗi. Ina taimakawa yan uwana da mahaifiyata, ni maraya ne da sauran ƙannena, ni ne can su ni ne ci. Ko kayan miya ba su yanzu ko ba ni da shi sai dai in yanda zan yi gada na in tura musu gida. Amma sai mu zo sai mun gama shan wahalan mu tsaban sun rena mu, sun gan mu kaman ba mu da ilimi, mu kawai kara zube muke zaune. Har gaban Allah wai zan faɗa, wai ba wai sai sun kama ka da wani abu, in dai sun caje ka sun samu kuɗi to kawai isbin ne. Kuma billahi lazi in baka da kuɗi ba wai askin banza kai ba, ko dada ne akan ka wallahi tallahi ba su kama ka ba. Amma in dai da kuɗi a jinka to shi kenan. Da kan hanyar nan Faransa Road sai nan gurin Galadima kawai. Gaskiya sun daɗe suna yi, saboda aƙalla a fiye da shekara ɗaya ni na san su. Mu yanzu muna roƙon manyan su dan Allah dan Annabi ke su ja musu kunne, saboda mu ba mu da laifin da suke kama mu da shi. Hukunci su kai ma'aikata ne ƙure, amma su bari in sun kama mutum da abin da suke nema sai su mai hukunci.
Wannan ta'ada da jami'an 'yan sanda na Antidaba a Kano ke yi, suka ce sun shafe fiye da shekara suna fama, duk kuwa da wahalar ɗawainiyar da ke kansu, baya ga wuyar tura ruwa su siyar Har ma suke zargin ko yawo da kuɗi ya fara zama laifi a Najeriya. Lallai fa wannan shi ake kira mai dokar bacci ya bige da gyangyaɗi. Ko da yake ba abin mamaki ba ne ganin yadda ake samun gurɓatattu daga kowane ɓangare, ko da a watan Oktoban shekarar da ta gabata ta 2022 sai da aka kwatanta makamancin haka bayan wani ɗan jarida ya kai kokensa gaban wani baturen 'yan sanda a Kano. A ƙoƙarinmu na ji daga ɓangaren jami'an, abin ya faskara. Sai dai ba mamaki a nan gaba su maganta a kai. A don haka matasan ke roƙon kwamishinan 'yan sanda na Kano da masu fetan 'yan sanda na ƙasa da hukumar kula da aikin ɗan sanda har ma da hukumar kare haƙƙin ɗan adam domin shiga ta yadda za su yi rayuwa mai 'yanci a matsayinsu na cikakkun 'yan ƙasa haifaffun Daura garin shugaban ƙasa. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.